أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. يوكما
15 ga watan
15 ga watan 4 shekara ta 2022 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 14 kuma ga watan Ramadana, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama 1443.
14.
Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah sa Alƙur'ani ya cece mu a duniya, ya cece mu a lahira. Tafsirin Ƙur'ani mai girma na watan Ramadana mai alfarma, yau za mu tashi akan Suratul Hadidi, aya ta farko, kamar yadda Malam Idrisu Abubakar zai karanta mana. Menene Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Wannan ita ce Suratul Hadidi. Ta ce Suratul Hadidi a cikinta akwai wa anzalnal hadida, da ta tashi ta ce ita sunanta kenan. Don haka Allah ya ce bismillahir rahmanir rahim. Sabbaha lillahi ma fi samawati wal ardi. Duk halittun da suke cikin sammai, mala'iku kenan da sauran abun da Allah ya sani, wal ardi, da halittun da suke cikin ƙasai daga mutane har dabbobi, sabbaha lillahi, kowannen su yayi tasbihi ma Allah, yana bautawa ubangijinsa. Kowane irin halitta da ka sani a bayan ƙasa, Allah ya ce babu wanda baya bauta masa. Su kan ma mutum da aljan cewa ce musu wa ma khalaqatul jinna wal insa, su kaga an keɓe su. Sannan sai ya ce musu kuma wa in min shay'in illa yusabbihu, babu wani abu bayan ku mutum da face shi ma yana bautawa Allah, yana yi wa Allah salati, yana yi wa Allah tasbihi. Walakin la tafqahuna tasbihahu, amma ku mutane ba kwa gane irin dabbobi suke min, itatuwa suke min, duwatsu suke mini. Amma Allah ce shi kullum qad alima salatahu. Allah ce shi kullum kowannen su ya san yadda suke masa sallah, ya san yadda suke masa tasbihi. Ashe kenan duk halittun da suke cikin sammai da halittun da suke cikin ƙasa, kowanne yana bautawa Allah tabaraka wa ta'ala. Wa huwal azizu, Allah shine mabuwayi, wato wanda babu wanda zai isa ya gagare shi in ya tashi kama shi, in ya saba masa. Alhakimu, goni ga tsara dokoki, goni mai hikima, wanda sai da ya duba wato dokokin da in an bi su ta za a samu daɗi cikin aljanna. Ya duba dokokin da in an taka su ƙarshe za a sha wahala in kiyama ta yi, ya shirya irin waɗannan dokoki, wato ya hudda mutane a ƙangi. Sai ya ce mana:
له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير.
Lahu mulku samawati wal ardi, mulkin sammai da ƙasa gaba ɗaya na Allah ne. Idan ka ce kana mulkin kaza, kana mulkin kaza, to da kai da mulkin naka gaba ɗaya, shi ya ce maka shine malikal mulki, ya mallake ka gaba ɗaya da abin da ka mulka. ‘Yan uwa musulmi, ashe mulki ya koma wajen Allah tabaraka wa ta'ala. Ya ce yuhuyi, shi ke raya duk wanda ka gan shi yana raye yana tafiya a bayan ƙasa. Wa yumitu, kuma shi ke kashe duk wanda kuka ga ya mutu, an kai shi za a je a binne shi. Wa huwa, shi Allah, ala kulli shay'in, a bisa dukkan komi, qadirun, shine mai yawan iko. Ɗan uwa musulmi, sai ya ce mana:
هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم.
Eh mana. Huwal awwalu, Allah shine farko, wato qabla kulli shay'in, kafin dukkan komi akwai Allah. Shi aka samu, ɗan uwa musulmi. Wal akhiru, kuma shine ƙarshe, ba da fana'i kulli shay'in, bayan karewar dukkan komi. Shi aka samu, shi za a bar shi. Wal batinu, Allah shine a ɓoye. Eh, wa zahiru ko shine mabayyani. In ka duba sama, in ka duba ƙasa, in ka duba ƴan adam, in ka duba dabbobi, wato akwai wanda ya yi su, ashe Allah ya bayyana. Wal batinu, Allah shine a ɓoye, duk iya kallonka ba za ka ga Allah ba. La tudrikuhul absar.
Ashe shi ke hukunta al'amara na ɓoye da bayyane, ‘yan uwa musulmi. Wa huwa, shi Allah, bi kulli shay'in, dangane da dukkan komi, alimun, shine masani a kansa. Yace mana:
هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش.
Yace mana:
يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها. وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير.
Huwa allazi, shine dai Allah, yana ƙara bayyana kansa. Khalaqa samawati, ya halicci sammai guda bakwai, wal arda, ya halicci ƙasai guda bakwai, fi sittati ayyamin, a cikin kwanaki guda 6. Ya kammala su da duk abin da ake buƙata gare su da abin da yake tsakanin su na halittu, ya kammala su. Sun mastawa alal arshi, sannan sai je daidaita kan mulkinsa, ya ta gudanar da mulki, a kashe wannan, a azurta wannan, gashi nan dai kamar yadda aka sani. Kuma a yanda yake gudanar da mulkinsa, ya alamu, yana sanin ma ya liji, duk abin da yake shiga fil ardi, a cikin ƙasa. Yanzu ruwan yau ɗin nan Allah ya san adadi guda nawa ya shiga, amma duk duniya ba wanda ya sani. Yan uwa musulmi, Allah yana sanin duk abin da yake shiga fil ardi, a cikin ƙasa, wa ma ya kharuju, da abin da yake fitowa, min ha, daga ƙasar, minan nabati wa ghairihi, na tsirrai da dukkan abubuwan da suke fitowa. Wa ma yanzilu, Allah yana sane da abin da yake saukowa, minas sama'i, na daga sama, abin da yake saukar muku na ruwa da wasu. Wa ma ya'ruju fiha, Allah yana sane da duk abin da yake hauhawa cikin sama, don ilaihi yas'adul kalimu tayyibu wal amalu salihu yarfa'uhu. To irin wannan duka Allah yana sane da abin da ke shiga da fita, da abin da ke saukowa daga sama, abin da yake hawa, abin da ke shiga ƙasa, abin da yake fitowa. Kai, wa huwa ma'akum, Allah yana tare da ku, aina ma kuntum, duk a inda kuke, domin akan maganansa ake, akan kallonsa ake. Wallahu, Allah, bima ta'maluna, duk abin da kuke aikatawa ya ku bayin Allah, basirun, Allah yana kallon abin da ake yi. Sai ya ce mana:
له ملك السماوات والأرض وإلى الله ترجع الأمور.
Lahu, shi kaɗai ke da mulku samawati, mallakan dukkan sammai, wal ardi, da ƙasa, khalqan wa mulkan wa abidan. Shi ya haluce su kuma mallakansa ne, kuma dukkan su bayinsa ne. Wa ila Allah, ƙarshen al'amari dai zuwa ga Allah kaɗai, turja'ul umuru, za a maida al'amara. Kowane al'amari da kuka sani yan za waye gari gaba ɗaya da al'amaran da mutu an dawo gaban Allah. Sannan sai abin da Allah ya hukunta. Sai ya ce mana:
يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل.
Ya ce mana:
وهو عليم بذات الصدور.
Yulijul laila, Allah shi ke shigar da dare, fil nahari, a cikin yini. Yanzu an jima kaɗan ɗan sauran yinin nan zai tafi, me zai shigo? Dare. Sannan kuma Allah shi ke shigar da dare a cikin yini, ya zama daren ya fi yinin yawa. Wa yulijun nahara, Allah shi ke shigar da yini kuma fil laili, a cikin dare. Daren sai ya zo yana yi yana yi, sai Allah ya kawo da shi, sai ya yinin yana yi, sai Allah ya kawo da shi ya kawo dare. Sannan kuma ya shigar da yinin wani lokaci ya fi daren tsawo. Haka suke takun saƙan nan abubuwa guda huɗu, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ce wa huwa alimun, Allah shine masani, bi zati suduri, ga abin da yake cikin kiraza baki ɗaya. Sai ya ce mana:
آمنوا بالله ورسوله وأنفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه.
Imana.
فالذين آمنوا منكم وأنفقوا لهم أجر كبير.
Allah ya ce aminu billahi, ya ku bayin Allah, ku yi imani da Allah, wa rasulihi, ku yi imani da manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, wa anfiqu, ku ciyar, wa anfiqu, ku ciyar, wa anfiqu, ku ciyar, mimma ja'alakum, daga abin da Allah ya sanya ku ɗin nan, mustakhlafina fihi, ku masa gadin sa. Malam kun ji, Wa anfiqu, ku ciyar, mimma ja'alakum, daga abin da Allah ya sanya ku, mustakhlifina fihi, ya ajiye ku kuma sa gadin sa. Shine halifa kenan. Allah ya yi dukiya ya ba ku halifanci. Idan ta gadon gado ne zaka daga kaka, wannan ya mutu, wannan ya mutu, wannan ya mutu, wannan ya mutu dai har a kai ga inna nahnu narithul arda man alaiha, har a kai ga babu mai gadon. Yan uwa musulmi, abu ya dawo wajen Allah. To shine Allah yake cewa ai amfani da shi kafin wannan lokata da aka baku halifancin nan ya kare dai, kowa ya samu ya amfana. Falladina amanu minkum, wa'anda suka yi imani daga cikin ku, wa anfiqu, kuma suka ciyar, inji Allah Tabaraka wa ta'ala, lahum ajrun, suna da lada, kabirun, babba, shine gidajen aljanna in kiyama ta tsaya. Yace mana:
وما لكم لا تؤمنون بالله والرسول يدعوكم لتؤمنوا بربكم.
Yace mana:
لتؤمنوا بربكم وقد أخذ ميثاقكم إن كنتم مؤمنين.
Wa malakum, wato me ya same ku, me yasa ne ku, la tu'minuna billahi, ba ku yin imani da Allah, war rasulu, da manzon Allah, in sun kawo muku irin wannan dokoki? Gashi ya da'ukum, shi Allah kullun yana kiran ku, litu'minu bi rabbikum, don ku yi imani da Ubangijinku, wa qad akhadha mithaqakum, gashi Allah ya ɗauka muku alƙawarinku. Duk abin da kuka yi na ranar kiyama kuna da shi. Allah bai saba alƙawari. Ya riga ya ɗauka muku wannan alƙawari, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. In kuntum, in kun kasance, mu'minina, masu imani ne, alama ta kuna bi, akan abin da kuke faɗa na imani da baki, in dai gaskiya ne. Yace mana:
هو الذي ينزل على عبده آيات بينات ليخرجكم ليخرجكم من الظلمات إلى النور.
Imana. Yace mana:
وإن الله بكم لرؤوف رحيم.
Huwa allazi, shi dai Allah shine wanda yunazzilu ala abdihi, yake saukar da ayatin bayyinatin, ayoyi bayyanannu, ala abdihi, akan bawansa. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba, shine abin da Allah yake faɗa. To Allah shine yake saukar da ayoyi bayyanannu. Allah sa a mizani, Allah sa albarka a cikin nema. Allah ya ce huwa allazi, shine da yunazzilu ala abdihi ayatin bayyinati, yake saukar da ayoyi bayyanannu akan bawansa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Me yasa Allah ke saukar da wayannan ayoyi akan manzon Allah Annabi Muhammadu? Sai ya kawo lamu ta'alili, ya ce li yukhrijakum, don ya fitar da ku shi Annabi sallallahu alaihi wa sallama, minaz zulumati, daga dubbai na kafirci da munafurci da fasikanci da duk abin da Allah baya so. In ya fitar da ku, sai ya kai ku ilan nuri, zuwa ga hasken addinin musulunci, zuwa ga imani, zuwa ga ayyuka masu kyau. Ƴan uwa musulmi, kaji dalilin da aka ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama alqur'ani. Don haka ƴan uwa musulmi, sai a goyi bayan wannan alqur'ani, a bi shi sau da kafa. Wa inna Allaha, lalle Allah, bikum, dangane da ku, ya ku halittun Allah, ya ku musulmi, la ra'ufun, mai tausasawa ne. Idan ba don tausasawan Allah ba, sai ya bar mu a fegan a kafire mu je mu shiga wuta. Amma ku dubi rahaman da ya mana, ya ce ga annabi na turo muku don ƙwace kanku. Rahimu kuma mai jin kai, mai tausayin bayinsa. Sai ya ce mana:
وما لكم ألا تنفقوا في سبيل الله ولله ميراث السماوات والأرض.
Ya ce mana:
لا يستوي منكم من أنفق من قبل الفتح وقاتل.
Ya ce:
أولئك أعظم درجة من الذين أنفقوا من بعد وقاتلوا.
Amma ya ce menene?
وكلا وعد الله الحسنى. والله بما تعملون خبير.
Wa malakum, mi ya same ku, kuma mi yasa Allah tunfiqu, ba za ku riƙa ciyarwa fi sabilillahi, domin ɗaukaka kalmar Allah ba? Addinin musulunci ya ɗaukaka, a ce akwai jarinka a ciki, akwai abin da ya fi wannan ne? Yan uwa musulmi, mi yasa ba za ku riƙa ciyarwa fi sabilillahi, ai li ila'i Dinillahi li ila'i kalimatillahi. Gashi kuma kun san ko ba daɗe ko ba jima, walillahi miratus samawati wal ardi. Allah shi zai gaje sama ya gaje ƙasa. Ba kowa. In ji Allah Tabaraka wa ta'ala. La yastawi minkum, bai fa daidaita daga cikin ku, man anfaqa, wanda ya ɗauki dukiyarsa ya ciyar, min qabli fatahi, kafin ayi gwagwarmayya a buɗe Makka, annabi ya ci Makka, ya ci ƙasashe da yawa, waɗanda suka zo da sassafe suka taimaki annabi irin wannan aiki fa, komi addinin musulunci ya zauna ba zai yi daidai kamar wanda suka samu an shimfiɗa musu hanya sai bi ba. Akwai bambanci ƴan uwa musulmi. To don haka Allah ke cewa la yastawi minkum, ba sa daidaita daga cikinku, man anfaqa, wanda ya ɗauki dukiyarsa ya ciyar, min qablil fatahi, kafin buɗin Makka, domin ana gani bayan buɗin Makka ko babu wahala mai tsanani, kuma wa qatala, yayi yaƙi, ula'ika, irin waɗancan da suka fara taimakon annabi da farkon al'amari, ba ma sai can ba, a kowane irin al'amari, a azamu darajatan, in an tada kiyama za a hisabi, su ne mafiya girman daraja, sai an nuna su da tuta. Yan uwa musulmi, minan ladina, fiye da wa'yanda an faƙu suka ciyar, min ba'adu fatahil makkati, min ba'adil qitalil awwali, bayan cin Makka, bayan wato abin nan yaƙi da aka yi kafin nan, inji Allah, wa qatalu, suka yi yaƙi. To amma su ma na bayan da suka zo, in dai sun zo sun yi domin Allah, wa kullan min al-awwalina wal akhirina, daga na farkon da na ƙarshen duka, wa'adallahu husna, kowanne Allah ya masa alƙawarin abu mai kyau, shine aljanna. To amma kun san a'azamu darajatan kuma, haka ne ko ba haka ba? Eh, kai mutum ne, shi mutum, amma gashi na yau an taru gaba ɗaya shi yake so a gani, kuma kai ma mutum. To shi dan aljanna, kai dan aljanna, yaya kuma yanzu ga wani an daga shi ana so a galle shi? Ashe babba da babba mala, eh, gaba da gabanta. Haka Allah ya faɗa. Ranar kiyama haka za a yi ƴan uwa musulmi, wasu ƴan ɗora musu mimbari, eh, an nuna su saboda abin da suka yi na tsere ƴan uwa musulmi. Allah Ubangiji ka taimaka mana. Ulaika azam darajatan min alladhina anfaqu wa kullan wa'ada Allahu al-husna. Allah ya ce wallahu Allah bima ta'maluna, duk abin da kuke aikatawan, khabirun, yana saune da shi, ai wa yukhbirukum yawmal qiyamati, zai ba ku labarin abin da kuka aikata ranar kiyama. Sai ya ce mana
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له وله أجر كريم.
Allah ya ce man an daidai man taimako daga fi sabilillah, an fi kufi daga Bakara zuwa Nasi dai an nema. To idan abin ya samu, alhamdulillah. In bai samu, yanzu Allah ya shiga kasuwa yana neman bashi kuma. In ba din fi sabil, to a bashi bashi mana. Shi Allah yake ce man wane ne zallazi wanda yuqridullah zai ranta wa Allah kuma yanzu qaraban, rance, hasanan mai kyau. Shi fa bai ci, bai kashe kuɗi. A'a, wasu bayan Allah gajiyayyu wakilta ya ce su ne wakilan nasa. Duk mai ba Allah bashin su zai baiwa. Malam ku ji da Allah. Shi su zai baiwa, shi Allah bai buƙata, amma dai yana nema musu bashi. Kai kaga mutumin da Allah yake nema masa bashi ya tsaya masa, ba ai ba ƙaramin mutum ba ne shi ma fa. Eh? Yace kuma yayi lamuni. Idan an ba da wannan bashi, inji Allah, yudha'ifuhu ko? Fa yudha'ifahu, idan Allah ya je biya zai ninninkawa wanda ya bashi ba da bashin nan. Walahu, wani gun ya ce abafan ka zai ninki ma mai yawa. Walahu ajrun, kuma Allah ya masa alƙawari yana da lada karimun mai mutunci, shine gidan aljanna mai daraja wanda da an gani a cikin gida ya haɗu nan. Sai ya ce mana
يوم ترى المؤمنين والمؤمنات يسعى نورهم بين أيديهم وبأيمانهم.
Ya ce mana
بشراكم اليوم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها.
Na'am.
ذلك هو الفوز العظيم.
Wannan abun fa Allah yake faɗa zai auku ne, Annabi Muhammadu ka gaya musu yinin da taral mu'minina, kai da ka halarci filin kiyama nan zaka ga mu'minai wal maza wal mu'minati da mu'minai mata, yasqa nuruhum, hasken su na tafiya, baina aidihim, gaba gare su, wa bi aymanihim, da daman su. Mu'minai in an tada kiyama za su tafi, haske ake musu wanda ba a taba ganin hasken irinsa ba.
Yana haska musu gabansu, yana haska musu damansu. Su ne Allah ke ce musu a suratul Tahrim ɗin nan, yau rabbana atamim lana, ko suna ce rabbana atamim lana nurana, Allah ka cika mana wannan hasken namu, kar ya tsinke har sai an shiga gidan ya Allah. Yana haskawa yana tafiya, Allah ce zai haskakawa mu ne inda za su tafi. Nuruhum baina aydihim wa bi aymanihim, ana ce da su bushrakumul yawma, ya ku mu ne masu tafiya da haske ta gaba da dama, a farin ciki ya tabbata a gare ku, shine bushrakumul yawma. Jannatun, kuna da gidaddajin aljanna, tajrimin tahtiha al-anharu, wanda koramu suke gudana a ƙarƙashin su, khalidina fiha, kuma kuna madawwama a cikin ta har abada. Zalika, a ce an je lahira an tada mu haske gaba da dama, ‘yan uwa musulmi, kuma ga gidaddajin aljanna ƙoramu suna gudana. Allah ce huwal fawzu, wannan shine rabo al'azim wanda yake mai girma. Allah ka samu cikin wannan. Yace mana
يوم يقول المنافقون والمنافقات للذين آمنوا انظرونا للذين آمنوا انظرونا نقتبس من نوركم قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا فضرب بينهم بسور له باب باطنه فيه الرحمة.
Yace mana
باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce yauma, annabi Muhammadu kuma ka gaya musu ranan da yaqulul munafiquna, munafiqai maza, wal munafiqatu, da munafiqai mata. Munafurci bai yi ba a cikin addinin musulunci. Da an tada su ga dai mumune haske gaba da dama hau, to su munafiqai maza da munafiqai mata za su faɗa ma lilladina amanu, ga wayannan masu imani masu hasken nan gaba da dama, unzuruna, ku ɗan jira mu mana. Idan kun jira mu, shine mahazufi ya daure wannan fi na ƙata bis, sai mu ɗosana min nuri kun, daga hasken ku, mu samu yanda za mu yi tafiya a gaban mu. Malam, kaji abin da za a yi. Qila, sai wata murya ta fito, mauniul lil majhuli, qila irji'u, sai a ce da su ku juya, wara'akum, bayanku, faltamisu Nura, ku ɗosano haske. Maluma masu ƙarin gishiri da suka ce da an faɗa wa munafukai haka, an ce su juya baya, sai su waiga. Ashe wara'akun ɗin duniya ake nufi. Sun baro hasken tun daga duniya. Su ma wayannan mumune da ake haska musu gaba da daman sunan, daga duniya suka zo da haskensu. Su yi sun yi, su bari sun bari, tsakaninsu da Allah su. Dalilin samun wannan haske kenan, daga duniya suka taho da haskensu. To yanzu ga munafukai wasu na so su kankari haske a lahira, lahira babu. Sai a ce ƙilar ji'u, ku juya, wara'akum, a bayan ku can duniya da kuka baro, faltamisu Nura, ku je ku dosano hasken. Allah ya ce ku yi ku yi, Allah ya ce ku bari ku bari, banda muna kullu munafurci a cikin addinin musulunci. To kuma an gwaro duniyar, yanzu a lahira ake, babu dawowa. Ɗan uwa musulmi, Allah ya ce da sun juya sun yi tsammanin bayansu ne nan lahira, sai sun waiga, faduriba bainahum bisurin, kafin su dawo da fiskansu an buga katanga, ganuwa tsakaninsu, an raba tsakaninsu da mu'minai. Sai dai su ga katanga kawai, mu'minai an saya su, an ɓoye su. Faduriba, sai a buga, bainahum bisurin, katanga. Ita wannan katanga da ta shiga tsakanin mu'minai masu haske da wayannan munafukai, lahu babu, katangan tana da ƙofofi, ba'inuhu fihi rahamatu, ta cikin ƙofofin, ta inda ɓangaren mummune suke, a nan rahama take. Wa zahiruhu, bayan katangan ta inda ɓangaren munafukai suke, min ibadihil azab, a nan ne azaba ta fuskanta. Shikenan, magana ta ƙare. Yan uwa musulmi, sai ya ce mana
ينادونهم ألم نكن معكم قالوا بلى.
Ya ce mana.
قالوا بلى ولكنكم فتنتم أنفسكم وتربصتم وارتبتم وغرتكم الأماني حتى جاء أمر الله.
Ya ce mana.
وغرتكم الأماني حتى جاء أمر الله وغركم بالله الغرور.
Wa mai tambaya? Na'am.
Wannan muminu ɗin nan na gama gari ne ko na fefa guda shida ne da ke
Eh. Ai an riga an tantance masu haske sun shiga haske. Ai dama mutane da yawa ne musulmi a duniya. Amma an je lahira za a tantance. Allah zai tantance, don akwai wanda suka ce su mummune ne ko munafukai ne. Akwai wanda suka ce su musulmi ne ba musulmi ba. Suna aiki, kaga in kaga mumini ko musulmi yana mugunta ba musulmi ba ne. Yana keta ba musulmi ba ne. Yana jafa'i ya dan uwansa ba musulmi ba ne. Yana kazafi a wani ba musulmi ba ne. To ko ana kwana da shi a masallaci, idan an ji an tada kiyama akan tantance waɗannan sai a ware. To wanda aka tace su Allah yake magana a nan yanzu. An tace su, an sa musu hasken su gaba da baya, ga gaba da dama suna tafiya. Waɗannan su ne mumunan da Allah yake faɗa. ‘Yan uwa musulmi. Musulmi bai shiga wuta, mumini bai shiga wuta.
Gaskiya ne.
Duk mai ce musulmi zai shiga wuta bai san musulmi ba. Idan kaga musulmi a wuta, a duniya ne ya ce shi musulmi, a lahira shi ba musulmi ba. Allah ya riga ya tantance. Da Allah ya yi hisabinsa zai ware wanda ba musulmi ba. Ya ware musulmin kirki, shikenan magana ta kare. Liyamiza al-khabitha min at-tayyib wa yaj'al al-khabitha ba'dahu ala ba'din wa yarkumuhu jami'an wa yaj'aluhu fi jahannam. Allah ce sai na tantance tukunna, an tantance, an ɗebo mutane da suka yi ƙaryar musulunci da munafurci a cikin addinin musulunci. Idan an ɗebo wannan ƙazanta to sai a ɗora shashi akan shashi, a haɗo su da kafirai gaba ɗaya sai a jirga su wutan jahannama. Ulaika humul khasir, su ne sun yi hasara kenan. Don haka duk wanda ka gan shi a wuta ba musulmi ba ne, ko da yana sallah. Ai shi yasa in an sa waɗansu a aljanna, wasu suka suna ce, ma nara rijalan kunna na'udduhum min al-asharari. Daga nan duniya wani ya yanke maka hukuncin kai dan jahannama ne, saboda aqidan ko ya da ai dan wuta ne, kafiri ne, jinin sa ya halatta. To da ya je aljanna ai wuta sai bai gan shi ba, ya ce akwai mutanen da fa muka ce ƴan wuta ne a duniya, gashi mun zo wutan na fa mu gansu ba. Attakhadnahum sakhriyan, ko da ma igilanci muke musu ne, am zagat anhum wal absar. Allah ta ku dai bincika ko kuna tare ne idan ku ne bai gansu ba, dai bincika dai ba sa ciki. Daga duk wanda ya yanke maka hukuncin wuta, in dai ba Allah ba ne, kai ba dan wuta ba ne.
Gaskiya ne.
Amma wanda duk Allah ya yanke masa hukuncin dan wuta, wallahi ba mai fudda shi, ya zama dan wuta har abada. Zaka ga Qur'ani manual din mu kawai, ku yi ku bari. Yadda kaga dai kullum muke muku misali, in ka sayo mota ko mashin sai a baka littafi. To littafin nan shi zaka duba in wani igiya ta tsinke ga yadda za a hada ko manual ko ba Qur'ani yake a wajen musulmi. Ku yi kaza ga yadda za ku yi kaza, ku bar kaza ga yadda za ku bari. Magana ta kare ɗan uwa musulmi. Don haka waɗannan su ne musulmin kirki da aka riga aka tantance su. Ya ce mana yunadunahum. To bayan an raba tsakaninsu da katanga sun shiga azaba, suna ta kiran muminan dai, suna ce alam nakum ma'akum, ba za ku jira mu ba, ba a duniya mun kasance tare da ku ba, ba masallaci muna sallah ba, muna zuwa ina da ku ba. Qalu, muminan kware su ce bala, haka aka yi, walakin nakum, sai dai ku fatantum anfusakum a fi duniya, kun fitini kanku a cikin duniya, ku kulla wannan makirci, ku kulla wannan zamba, ku cuci wannan, ku yi haka a matsayin kuna tare da kun kuna sallah. Malan kajo su ɗabi'u. Mumminan su ce ai ga yanda kuka yi kuka fitini kanku da kanku, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Fatantu anfusakum wa tarabbastum, har ma kuna jiran bala'i ya farma ƴan uwanku. Ina musulunci yake ana? Wartabtum, kuka yi shakka ma akan addinin musulunci. Wa garratkumul hayatud dunya aw garratkumul amani, burin duniya kawai ya ruɗe ku rinjaye ku.
Akan duniya sai kai sata, kuma kana sallah. Akan duniya sai ka ci zamba, akan duniya sai ka yaudari wani. Kaji abin da ya yaudare ku. Kaga ire-iren waɗannan duka sai an tace su, ɗan uwa musulmi. Allah ya ce hatta menene? Hatta jaa amrullahi, hatta jaa ajalullahi, hatta jaa al-mautu. A haka kuka tantance karab, sai ga al'amarin Allah ya zo yana neman ku, yau za ku koma lahira. Magana ta ƙare. Wa garrakum billahi al-garuru. Haka nan dai shedan ɗin nan mai ruɗi ya ruɗe ku har kuka game da Allah. Yanzu babu abin da za a iya muku. Ya ce mana
فاليوم لا يؤخذ منكم فدية ولا من الذين كفروا مأواكم النار هي مولاكم وبئس المصير.
ƙwarai kuwa. Imana. Fal yawma, to a yau, Allahu lamul ahadi, yau ɗin nan kuma ran da ake kiyama, yanzu nan da za a yi shari'a, la yu'khadhu minkum fidyatun, ba za a karɓi fansa daga wajen ku ba. Wai ka kunso kuɗi, Allah na shari'a, ka raba ka ce Allah to ga dan wannan ha ba da Allah, sai dai kotun duniya. Allah ya ce ba za a karɓa ba. Kuma inda yake ce ma mil'ul ardi zahaban, do Allah, mil'ul ardi zahaban wala yuta dabi, ina dai ayan take? Ku tafi arabi.
إن الذين كفروا وماتوا إن الذين كفروا وماتوا
Eh, innal ladina kafaru wa matu hum kuffarun falan yuqbala min ahadihim mil'ul ardi zahaban wala yuta dabi.
فلن يقبل
Allah ya ce ko duniya aka ciko masa da zinari, ai mallan kuɗi sun cika. To aka zo aka sunnawa Allah, Allah ya ce ba za a karɓa ba. Walau anna lahum ma jami'an wa mithluhu ma'ahu liyaftadu bihi min azabi yawmil qiyamati, ko da za a cika duniya a sake cika ta da zinare fa, ba takaddan banza ba. Allah ya ce a zo masa da shi don su fanshi kansu daga mummunan azaban ranar kiyaman nan. Allah ya ce ma tuqbila minhum, ba za a karɓa musu ba. Don haka fal yawma, a yau, la yukhadhu minkum fidyatun, ba za a karɓi fansan ku ba. Allah, inji Allah. Wala min alladhina kafaru, yo balle wanda suka kafurta kama ba labarin su ake ba. Kaga wannan ba kafirin tsantsan ba ne, wanda suke tunani suna masallaci ne. Kwarai da gaske. Allah ce la yukhadhu minkum fidyatun, ba za a karɓi fansa daga gare ku ba, wala min alladhina kafaru, balle tantagariyan kafiri, su ba sa ma shiga masallacin, su ba maganar su ake ba. Da ku da kafirai, wa ma'awakumun naru, makomanku shine wuta. Hiya maulakum, ita za ta tattaro ku, ba ku da gudun zama sai cikin ta. Aka ce an tada kiyama, mutum bai da mazauni sai cikin wuta. Allah ya ce wa bi'sal masir, kai makoma ta yi muni. Sai ya ce mana
ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون.
ya ce mana haka yake, Idris. To Allah yake jan hankalin mu yanzu akan wannan wa'azi da aka yi. Yace alam ya ani lil ladina amanu, lokaci bai yi ba har yanzu ga waɗanda suka yi imani irin wannan wa'azi tun daga bakar hannan, an takhsha qulubuhum, zukatan su riƙa jin tsoron Allah, li zikrillahi, li kitabillahi, li qur'anillahi, don gargaɗin da alqur'ani nan yake mana bai kai ba. Wa ma nazala, da abun da Allah ya saukar ɗin nan minal haqqi, na gaskiya na alqur'ani, ya ce muku ku yi kaza, ku yi bar kaza. Wala yakunu, kar fa su kasance fa musulmin da suka ce su musulmin nan, kallabina, kamar waɗanda utul kitaba, aka ba su littafi, yahudu da nasara, min qablu, ay min qabli inzalil qur'ani, min qabli irsalir rasuli. Su an ba su littafin su at-taura da injila kafin a aiko annabi Muhammadu, kafin a saukar da alqur'ani. To karfa ku musulmi mutanen annabi ku kasance kamar waɗannan Yahudawa. Su yahudawan ga ɗabi'ansu, fa qala alaihimul amadu, buri, kimsa abu a zuciya da tsawon rai ya je ya yi tsawo a kansu yau da kullum. Faƙasar ƙulubuhum, sai zukatansu suka ƙeƙashe malam. Wa kathirun minhum, suka zama da yawa daga cikinsu, fasiquna, fasikai ne, alkharijuna an ta'atil, sun fice daga da'an Allah gaba ɗaya. Kaji abin da ya same su. To Allah ke faɗa wa mutanen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce to Allah ku kar ku kasance kamar su. Sai.
Sai ya ce mana,
اعلموا أن الله يحيي الأرض بعد موتها.
Ya ce mana,
قد بينا لكم الآيات لعلكم تعقلون.
Ilamu ay ya ummata Muhammadin, ku sani dai ya ku al'umman annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, anna Allah, lalle Allah, yuhyil arda, shi ke rayar da ƙasa. Yanzu kun ga an mata ruwa kwanan nan, ƙasa ido ko ina tsirrai za su tsiro barjak inda ba su da. Malam, an yi ruwa, wani abu ya fito daga ƙasa. Ba da mautiha, bayan ƙasar ta bushe ta mutu, ƙura na ɗaukanta, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. To ashe kenan Allah shi ke fito da mutane daga kabarburansu bayan sun mutu. Ayan tana tafiya da misali ne. Allah ce qad bayyana lakumul ayati, mu dai Allah mun riga mun bayyana muku ayoyinmu, mun muku su daki daki daki, la'allakum ta'qilu, kai taqilu kalaman lahi, don ku hankalta ku fahimci maganar Allah. Sai ya ce mana,
إن المصدقين والمصدقات وأقرضوا الله قرضا حسنا.
Imana.
وأقرضوا الله قرضا حسنا يضاعف لهم ولهم أجر كريم.
Innal musaddiqina, lalle masu yawan sadaka maza, wal musaddiqati, da masu yawan sadaka mata. Maluma da biyu suka ce a'a, masu yawan gaskiya maza da masu yawan gaskiya mata. Wasu suka ce a'a, masu yawan sadaka maza da masu yawan sadaka mata, don daga bakara ake neman sadakan nan, kamar yadda aka yi bayani ɗazu, daga bakara ake ta neman ta. To shi ne ke kwafkwafewa ya ce innal musaddiqina, lalle waɗanda suke yawan sadaka maza, wal musaddiqati, da masu yawan sadaka mata, wa aqradullaha, suka ranta wa Allah qaradan, rance, hasanan, mai kyau, yudha'afu lahum, Allah ya ce za a ninninka musu in kiyama ta yi, walahum ajrun, kuma suna da lada karimin wanda yake mai daraja, shine gidajen aljanna masu alfarma, shine ake kiransu ajrun karim. Sai ya ce mana,
والذين آمنوا بالله ورسله أولئك هم الصديقون.
Wallazina amanu, waɗanda suka yi imani billahi da Allah, wa rusulihi, da manzon Allah. Ma'anan imani da Allah, imani da manzon Allah fa akwai abin da suka kawo maka, shine alqur'ani. Eh, ƙwarai da gaske, kai aiki da shi, ka gama imani da Allah da manzon Allah.
Gaskiya ne.
Ula'ika, to irin waɗancan mutane, humus siddiquna, su ne suka yi gaskiya a cikin imani, a cikin imaninsu. Washuhada
والشهداء عند ربهم لهم أجرهم ونورهم.
Imana.
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم.
Allah tabaraka wa ta'ala ce washuhada'u, akwai shahidai kuma waɗanda suka je irin su Badar, irin su Hunaini, wadare da yawa na wajen yaƙi suka je domin Allah aka kashe su, suka kashe waɗannan, su ne Allah yake faɗa. Inda rabbihim, su ma a wurin ubangijinsu, lahum ajruhum, suna da ladansu, suna da gidaddajin aljannansu, wa nuruhum, da haskensu. Wallazina kafaru, waɗanda suka kafirta kuma, wa kazzabu bi ayatina, suka ƙaryata ayoyin. Duk duniya ba wanda Allah yake yin haushi kamar mai ƙaryata ayoyinsa.
Gaskiya ne.
Yo, ko tsofon ka dai aka ƙaryata akwai ban haushi, ko babba aka ƙaryata akwai ban haushi. To shi yasa Allah ke jin takaitin wanda kamar ya gan shi yanzu ya murkushe shi. Yace wallazina kadzabu bi ayatina, waɗanda suka ƙaryata ayoyinmu, ulaika, irin waɗancan yanke, ashabul jahim, su ne ɗan wutan jahim mai tsananin kuna. Yace mana,
اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد.
Imana. Yace mana,
كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا.
Yace,
ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما.
Imana.
وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان. وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Wa hadhihi al-ayatu Mutadamminatun bil imsali, wa'annan duk suna kunshe da misalai iri-iri a cikin su wannan ayoyi. Allah ya ce ilamu, ku yi sani ya ku mutane, annamal hayatud duniya, lalle rayuwan duniya ba muna cikin ta ba, la'ibu to wasa ne, walahau da shagala. Kama a ce a stadium ana ƙwallo yau ƙarfe 4 ko to in an je ƙarfe 2 na dare za a samuwa sun tashi. Kaman wasa na wargi na yara kuma, da safe iyaye sun tafi su su ɗebo ƙwanƙwalatinsu da ‘yan gwangwanaye, a kwaɓa ƙasa, a yi ginin gida, a yi gada haɗa gado. Haka ne ko ba haka ba? A samu amarya ɗakin amarya ɗakin ango, a tuka ƙasa, a ce ga abinci da ƙwanƙwalati. To ba su ƙarfe 12 da yunwa ta kwankwaɗe su, sai ka ji ya fara ce ba na yi sai gobe. To sauran ma za su faɗa. Kuma illansu in sun tashi a nan za su bar kayan, za su tafi nemi abinci. Malam, kowa ya duba ƙofar gidansa inda yana da yara. Gobe da nemi wasu, yunwa ta buge su, kowa ya shiga. Malam, kun ji misalin duniya, ‘yan uwa musulmi. To haka Allah ya misalta duniya. Wa zinatun, kuma an yi ta don a yi ƙawa, a yi ado, a yi ƙawa, a yi ado, a samu kuɗi, a samu gidaje, a auri mata masu kyau. ‘Yan uwa musulmi, wata fahurun bainakum, kuma ya zama abun alfahari a tsakaninku, wannan yafi wannan kaza, wannan yafi wannan kaza. Wata kafirun, da yawan nuna dukiya, wannan yafi wannan dukiya, wannan yafi wannan dukiya, fil amwali, a cikin dukiya, wal auladi, da ƴaƴa, iyakanta kenan. To wannan duk abin da Allah ya shirya mana a wannan, kamathali gaithin, kaji lamu abin da kafin tasbih, kamathali gaithin, kaman ruwan sama ne in ji Allah Tabaraka wa ta'ala, aka saukar da shi a cikin kamathali gaithin ɗin nan duka yake, aka saukar da ruwan, aka jika gonaki, aka yi noma, noma nan ta fito, ya banya ta kyau, ma iska na ɗauka. Shine a cikin kamathali gaisin nan a kunshe. Da ya banya ta fita, sai aka amfani da ita a ajabal kuffara na batu, wannan tsirrin da suka tsira suka zo suka kawatar da al-kuffara al-hurrasu, manoma nan ba kafirai ba. Wato suna shukan tana kawatar da manoma. Kuffaru a nan masu kankaran ƙasa. Yawwa. Kafirai kuma kuffaru masu kankare dokokin Allah. Shi yasa kalmar ta haɗu nan, ɗan uwa musulmi, a wani akan wannan siga. To wayannan gaba ɗaya, in ji Allah, shukan nan ta zo ta ƙawatar da manoma, ana nan ana tafiya, ana nan ana tafiya, sun yahiju, can sai shukar ta yi ta riƙa yin yaushi. Daga yaushi fatarahu, sai kai mai gonan kana ganin wannan shuka musfarran ta koma faɗi, daga kore yanzu ta koma ruwan madara-madara. Sun ma ya kuna ka bita da kallo ne, nan gaba kaɗan za ta kasance hukaman ta kakkarye, karmami ma babu shi, karmami ma babu shi. To sai ka dawo kanka, mun ce tana ƙunshi da misali. Dubi yadda aka yi yoka, kana rarrafe ka tashi, ka kama tafiya, ka kama gudu, ka kama kaza, har ka kai ƙarfinka, ‘yan uwa musulmi, wa balaga 40 sanata. A lokacin za ka iya kaɗan duk wanda ka samu. Wani ko ubansa ba zai kauce masa sosai ba saboda ƙarfi ya zo. Yadda ya ce, ah, baba ne, ya riga ya wuce abunsa ai. Mala. To ka bi shi a hankali, ba da ya ji 40 ba, bi shi ya kai 50, ya kai 60, za ka ga ya fara tunkura, kamar yadda shukan nan take tunkurewa, shi ma zai bi ta. Yana tafiya, yana tafiya, a ce kafa ta yana ɗingishi, ɗingishi ya gagara sai an tokar sanda, maimakon kafa biyu a koma kafa uku. Wata ran ukun ma gagara za ta yi wallahi. To yana nan har ya kawo wa minkum man yutawaffa wa minkum man yuraddu ila arzalil umuri, daga nan har a mai da shi kaskantattun shekaru, likai la ya'lama ba'da ilmin, da ya san wani abu, ya san ƴaƴansa, ya san komi, yanzu sai ya dawo Allah ce bai san komi ba, sai sarbaɗe, sai surutu, bai san me yake faɗa ba. Ƴaƴan za su fara cewa baba bai san inda yake faɗa ba, sai dai jikoki mala. To kun ga yadda aka yi wa shukan nan a hankali aka bi ta, ta lalace, to haka ake bin ɗan adam shi ma a hankali a hankali, magana ta ƙare.
A lokacin ko sallah ba zai iya ba, komai ba zai yi ba. Sun maradada nahu, an mai da shi kaskantattun shekaru. Idan yayi da yayi, in bai yi da ba bai yi da ba. Malam, kun ji yadda aka faro tun misalin ciyar wannan hannan. In yayi yayi, in bai yi ba bai yi ba, magana ta kare. Domin duk wanda ya yi ibada da ƙarfinsa da lafiyarsa har ya kawo ba zai iya yin sallah ba, ba zai iya yin azumi ba, ba zai iya komi na ibada ba, Allah ya ce fanshonsa yana tafiya, garatutinsa yana tafiya. Illal ladina amanu bayan asfara safina wa amilu salihati falahum ajrun ghairu mamnun. Za a yi ta biyan su ba zai yanke ba har kiyama ta tsaya. Wannan shine asalin fansho da turawa suka gano. In sun kayi aiki sun tsufar da kai, sai a ce to ka riƙa zuwa duk wata ka karɓi albashi, tsoron albashinka. Sannan su dunkula wasu kuɗi, kila ka tsufa, abin da duka samu ka lalata, sai a dunkula su, wai ko kana da rabo ka samu ko ƴan ɗakuna biyar ka saya. Ne rabo sai ya je ya saya, ya ce ai an biya shi pension garatutinsa, ya je ya saya. Wani kuma ya rusa, ba garatuti, babu fansho, babu gida, ba aiki, asara ta tabbata. To Allah ya agaje mu. Wayannan ayoyi haka suke tafiya mana da misali, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Summa yakunu wa fil akhirati, to ashe da kun yi rayuwar duniya, amma a lahira fa idan mutum ya kuskura ya tafi a irin wannan hali mummuna, Allah ya ce azabun shadidun, akwai azaba mai tsanani. Yayi asarar duniya, lahira ya koma azaba mai tsanani. Wanda suka tafi da kyakkyawan abin da Allah ke so nan yanzu, su kuma a gaya musu wa magafiratu, akwai gafara. Su an tada su ba za ma a taba cewa sun yi laifi ba. Allah ya rufe. Idan sun yi sun tubatin daga duniya, in ba su yi ba abin da ake so kenan, sun koma sun samu Allah, suna da rufe laifi, ba mai tona musu asiri. Minallahi, daga Allah. Bayan nan an rufa musu asiri, wa ridwanun, akwai yadda daga Allah. Gidajen da aka ba su ba notice, ba cewa lokacin ku yayi, babu cewa fa iyakan zaman da aka a'a, har abada Allah ya yarda da su. Bayan nan sai a ce musu kuma babu mutuwa illa al-mautatal ula. Daga mutuwan ku ta farko a wannan daɗi ba za ku sake mutuwa ba. Shi Allah ya yarda da su. Don haka yanzu daga yanzu kun samu yardan Allah, ba mai muku doka, ba mai kayyade muku abin da za ku yi, ba mai ce muku ga yanda za ku, sai yanda kuke so da kanku kawai. Wannan shine ƙarshen matsaf, ƙarshen al'amari kenan. Amma wa mal hayatud dunya, ai kun ga shirgin rayuwar duniyar nan bai zamo ba illa mata'ul ghurur, sai amfani ne kawai na rudi. An fara daga shekaru kazan, an yi da dafe, an je an tsufa, shekarun yan nawa ne? Magana ta kare, yan uwa musulmi, sai ya ce mana
سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض
na
أعدت للذين آمنوا بالله ورسله.
Ya ce mana
ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
Don haka da wannan Allah yake kira mu, ya ce sabiqu, maza ku yi tsere, kowa ya samu ya tsere wa dan uwansa. Wannan da Allah ku ji, kowa ya yi tsere gudu, in ka samu dan uwanka ka wuce, yau ina zaka je? Allah ya ce ila maghfiratin, izuwa samun gafara. To samun gafara, in ka samu dan uwanka ba za ka wuce ba, ka riga shi. Abinda Allah yake faɗa mana kenan, gafaran za a samu ta min rabbikum, daga Ubangijinku, wa jannatin, da samo aljanna, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Kaji abin da Allah ya ce mu yi tsere, kowa ya wuce ɗan uwansa ya samo gafara daga Allah, ya samo aljanna daga Allah. To in an gudu ina za a je? Qur'ani ne a gaban ka kawai, kayi ka bari, shine tseren ƴan uwa musulmi, ayyukan alheri. Wannan aljanna Allah ya ce arduha, faɗin aljanna, ka ardis sama'i, kaman faɗin sama ne. Malam, kun ji wata hikima ta Allah. Kai wani gun ma ya cire kafu tarbihi, sari'u ila magadimi rabbikum wajantun arduha sama, arduha kawai sama, samawati ya ce, ya cire kafu tarbihi din dan uwa musulmi. Don haka kenan uiddat wal ardi, faɗin sama da ƙasa. Allah ya ce uiddat, wannan aljanna an tattala ta ne lillazina amanu billahi, ga waɗanda suka yi imani da Allah, wa rusulihi, suka yi imani da manzannin Allah. Zalika, tun daga nan duniya a ce kai imani da Allah, Zalika, tun daga nan duniya a ce kai imani da manzannin Allah, kai abin da suka zo da shi, ka bar abin da suka hana. In ji Allah Tabaraka wa ta'ala, fadlullahi, falalan Allah ne. In ba wanda Allah ya bashi falalan Allah ba, wallahi ko oho zai yi. Ba ma abin da ya dame shi, duk wa'azin da za a yi wallahi tallahi ba zai shiga masa ba. Wannan na duniya kenan. Zalika, a ce kuma an tada kiyama, malam Allah ya baka wannan gafara, Allah ya baka wannan aljanna da ake nema a wajensa mai faɗi ne ruwa ɗin nan. Fadlullahi, falalan Allah ne. Yu'tihi, da nan imani din da samun aljannan Allah yutihi yana ba da shi ne manyan sha'u ga wanda ya ga dama. In ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wallahu Allah dhul fadli, Allah shine ma'abucin zuba falala al'azimi wanda yake mai girma. Sai ya ce mana
ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها.
Ya ce mana
إن ذلك على الله يسير.
Allah ya ce ma asaba, babu abun da zai samu ɗan adam kowaye min musibatin na musiba. Wannan shine asalin tauhidi. Yan uwa musulmi, fil ardi, abin a cikin ƙasar nan ya same ku, wala fi anfusikum, ko a cikin kawunan ku dai abun ya tabarbare yan uwa musulmi. To babu abun da zai samu ɗan adam irin wannan illa fi kitabin, face yana nan a rubuce a cikin littafi, dama tun asali zai same shi. Kuma min qabli an nabra'aha, kafin Allah ya ce mu saki abun ya zo ya same shi, dama ce yana rubuce a cikin littafi. Ashe musulmi mumini mai ta Allah bai cewa wani ya masa wani abu.
Gaskiya ne.
Eh, Allah ne. Domin duk jafa'in mutum sai Allah ya ga dama ya same ka. Yan uwa musulmi, wannan shine asalin tauhidi. Allah baya son shirka. Ga yadda Allah ke baka mai kyau da mummuna, abin da ya same ka daga Allah ne, ɗan uwa musulmi. Inna zalika, yin haka din a wajen Allah, Allah yasira, abu ne mai sauƙi. Yace mana
لكي لا تأسوا على ما فاتكم ولا تفرحوا بما آتاكم.
Yace mana
والله لا يحب كل مختال فخور.
Me yasa Allah ya faɗakar da mu da wannan aya don mu faɗaka mu farka? Sai ya kawo lamu ta'lili, ya ce li kai la ta'asau ala ma fatakum. Dalilin da na kawo muku wannan tauhidi, abin da ya same ku Allah, abin da kuka samu Allah, don kada ku yi bakin ciki akan abin da ya tsere muku. Ga abin kuna kallo ya tsere muku ba ku samu ba, ku yadda Allah bai saka muku ba ne. Ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'd. Duk abin da Allah ya turo wa bayinsa na rahama, wallahi sama da ƙasa ba wanda sai ya kama wannan abin ya hana shi. Amma fa wa ma yumsik, abin da Allah ya riƙe ya hana fa, to sama da ƙasa ba mai sako muku shi. Inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Don haka don kar ku yi bakin ciki alama fata kun abun akan abun da ya tsere muku. Wala tafrahu, kuma kar ku yi bankaura, ku yi alfahari bima atakun, da abun da Allah ya baku, nan ma shi ne ya baku. Idan ku yi alfahari sai ya karɓi. Inji Allah, wallahu Allah la yuhibbu, baya son kullu muhtalin, dukkan mai yawan takama, fahurin, mai yawan alfahari, Allah baya son sa. Wanda Allah baya son sa, ku faɗaka, akwai inda zai sa shi. Wanda Allah yake so akwai inda zai sa shi. In kaji Allah ya ce bai son mutum, yayi ƙoƙari kar su haɗu akan Allah baya son sannan. Ya gyara, yayi maslaha tsakaninsa da Ubangiji, ya so shi kafin su haɗu. Ya ce mana
الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ومن يتول فإن الله هو الغني الحميد.
Masu dukiya ku daure, masu dukiya dai ku daure, a riƙa taimakon marasa ƙarfi, a riƙa ɗaga addinin musulunci, ku daure sai an daure. Kuɗi zuciya ne, kuɗi naman jiki ne. Yanda za ka ɗauki jikinka ka yanka wuƙa, wala haka za ka ji zafin su in ka fudda su. To kun ji wannan abun da ya faɗa, ga fassararsa daga Allah. Ya ce suwaye ne waɗannan ne da Allah baya so, suwaye masu yawan takama da masu alfarin nan? Ya ce sai ya fara ce allazina yabkhaluna, su ne wanda suke yin ruwa, wa ya'muruna bil nasa bil bukhli, ko suna umurtan mutane da su yi rowa. Su suna rowa kuma suna umurta da ai rowa. Ai Alhaji, kuɗin ka zaka bata in ka biye wa'annan, kai kar ka bata naka. Wa man yatawalla, duk wanda ya juya baya daga wannan abun da Allah ya faɗa, to.
A gaya masa fa inna Allah, lalle Allah huwal gani, ai Allah shine mawadaci. Duk arzikin da Allah ya mana babu ran da za mu daina nema dai, ko an daina nema. A ce yau dai ga Dangote yau ya rubuta takardar ritayan neman kuɗi, abinda ya tsara nan kawai ya ishe shi kawai. Daga yau kuɗi ba shiga ba fita, ya kulle iya wanda da bari gama tukunna. Daga yau kurun yau Dangote ya kulle, yau babu motocin nan an tsaye da su, kamfanunnukan an tsaye da su, yau ya yi ritayar neman kuɗi, abin da yake da shi ya ishe shi. Misali nake so da yi da shi kawai. Zai yiwu? Kullum yana buƙata, kullum nema yake abin sai yayi gaba mala. To kaga sauran duk masu dukiya haka ne. Ashe kenan gaba ɗaya inna Allah huwal gani, Allah shine mawadaci. Ba za a nema. Kuma sannan daɗin dadawa, in ma an bar duniyan an koma lahira, har yanzu akwai abin da ake nema a wajensa, shine mi? Shine aljanna malam. Ashe Allah ya ce muku shine mawadaci. Ku daure dai ku ƙoƙari iya ƙarfin ku, abin da za ku iya yi da imanin ku, ku yi ƙoƙari ku yi ɗan uwa musulmi. Alhamdulillah, amin albarkar Qur'ani. Allah shine abun godiya kuma shine ke godewa masu aiki na ƙwarai. Allah Ubangiji, abin da muka fassara da kuskure Allah ya gafarta mana, abin da muka faɗa daidai ni da ku masu sauraro Allah ya tara mu a cikin lana ya ba mu ikon aiki da shi. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta wa dukkan sauran ƴan uwa musulmi. Ƴan uwa musulmi, gashi dai aiki dai an kammala wannan tayin na gareji da na wannan, an gyara ƙofar gida inda za a shigo. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Yanzu abin da ya rage mana sai kwanon nan insha Allah, shi ma ana nan ana bayarwa gurgurdan hali. Allah ya saka wa mutane da alkhairi, Allah ya sa a mizani, Allah ya sa a mizani. Allah muna roƙonka, Allah kar ka taɓa da mu a nan duniya da lahira. Abin da muka yi mai kaɗan ne ko mai yawa a cikin sadakoki na dukiya, muna roƙon Allah, Allah ka ninninka shi ranar kiyama. Allah kada ka taɓar da shi, albarka alqur'ani. Allah ya sa mu gama lafiya, ya ƙara buɗi, ya ƙara hasken neman dukiya, albarka alqur'ani. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nari wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allah ya saka da alkhairi. Alaihi Muhammad. Madalla, madalla, sannan sannan, madalla.